Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je ma'aikatar ilimi a Amurka ta sanar da janye tallafin miliyoyin daloli ga jami'ar Harvard. Birtaniya kuwa na jagorantar taron cika shekaru 2 da barkewar yaƙin basasar Sudan. Idan muka je Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta ce babu wata jam'iyyar da za ta haɗe cikinta domin tunkarar zaɓen 2025.
Mu dai a jam'iyyance ba inda za mu je. Inda muke da gwamnoni 12 da sanatoci da kuma 'yan majalisan jiha da wato kansiloli da ciyamomi, mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. 'Yan Nijar da ke cirani a Libya sun ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon kame su da hukumomin can suke yi.
Wallahi yanzu kaga a jiya dare ɗaya da sun zo sun ɗauka nan gurin an samu mutum sama da 700 ko 1000 ma. Kenan ya kamata a ɗauko mana ɗauki a wannan yanayin da ake ciki.
An kama ana walakanta da mutane. A taƙaice ma wasu cikin adare yunwa da ruwa tana kashe su, ana zuwa ana binne su cikin adare.
Za kuma mu je korafin da wasu malaman makarantu suke yi akan rashin biyan su albashi mafi kankanta na 70,000 a Najeriya. Amma bari mu fara da labaran duniya. Ma'aikatar ilimi a Amurka ta sanar da dakatar da fiye da dala biliyan 2 da take badawa domin gudanar da jami'ar Harvard. Ma'aikatar ta ce ta ɗauki matakin ne saboda matakin jami'ar na ƙin amincewa da buƙatar fadar White House na rufe kwasa-kwasan koyar da daidaito da kuma adalci ga kowa.
The Trump administration had called for changes to Harvard's governance.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Trump ta ce ana buƙatar sauya shugabancin Harvard da yadda ake baiwa ɗalibai damar shiga jami'ar. Sai dai a sanarwar da shugaban jami'ar Alan Garber ya fitar, ya ce Harvard ba za ta taɓa miƙa wuya kan aniyar ta Trump ba. Ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus na jagorantar taron koli a birnin London wanda ya hada da ƙungiyar tarayyar Afirka da ta tarayyar Turai domin tunawa da cika shekaru 2 da fara yaƙin basasar Sudan. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce halin da ake ciki a Sudan ya munana, tare kuma da sanar da tallafin dala miliyan 150 daga Birtaniya domin shawo kan matsalar yunwa da ake fama da ita a Sudan. Yakin na Sudan dai ya fara ne da taho gama tsakanin sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma madugun 'yan tawayen RSF, wato Janar Hamdan Dagalo da ake kira Hemeti. Dubban 'yan Sudan da aka kashe, wasu miliyoyi kuma sun tsere daga mahallansu. To dubin da bata farar hula ne suka tsere daga sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙasar Sudan bayan 'yan tawayen RSF sun karɓe iko da sansanin na Zamzam da ke yankin Darfur. Ƙungiyar da ke wato kula da ƙaura ta duniya ta ce akalla mutane 400,000 ne suka tsere daga sansanin, wato 400,000 su ne suka tsere daga sansanin, yayin da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa Medecins Sans Frontières ta ce yawancin mutanen sun yi tafiyar kilomita 70 a ƙafa domin isa garin Tawila, inda yunwa da ƙishin ruwa suka galabaitar da su. Altayyib Idris Baraka jami'in gwamnatin Sudan ne a yankin na Darfur.
The extreme attack has been committed in Zamzam IDP.
Ya ce munanan hare-haren an kai su ne sansanin Zamzam. RSF sun wato kwashe kwanaki 3 suna kai munanan hare-haren. Dama dai mazauna sansanonin na Zamzam da Abu Shouk na fama da ƙarancin abinci. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban El Salvador ya ce ba zai tasa ƙeyar mutumin da aka yi kuskuren taso ƙeyarsa daga Amurka da kuma ake tsare da shi a babban kurkukun ƙasar ba. Nayib Bukele, wanda ya kira kan shi da sassauƙan mai mulkin hama karya na duniya, ya yi kalaman a tattaunawarsa da shugaba Donald Trump a fadar White House. Mr. Bukele ya kara da cewa ba za a maida batun dawo da Kilmar Abrego Garcia, wanda mazaunin Maryland ne ba. Fadar White House zai ta amince ta rasa ƙiyar Garcia bisa kuskure, amma shugaba Trump ya ce zai amsa tambayar ko zai mutunta umarnin kotun koli na maido da mutumin Amurka. Rahotanni na cewa Saudiya na shirin biyan bashin da Bankin Duniya ke bin ƙasar su wato Siriya a wani matakin farko na taimakon sabuwar gwamnatin Siriyar tsayawa da ƙafarta. Bankin Duniya dai na bin Siriya bashin dala miliyan 50. Biyan bashin zai baiwa ƙasar damar samun tallafin bankin domin sake gina ƙasar, ciki har da gyara wutar lantarkin da yaƙi ya ɗaiɗaita. A watan Janairun bana ne dai Amurka ta ɗauki wa Siriya takunkumin watanni 6 domin ba da damar kai kayan agaji ƙasar, sai dai kuma kamfanin dillancin Labaran na Reuters ya rawaito wannan ba lallai ya yi tasiri ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To da alama tumatir zai tsada a wannan lokaci sakamakon kokawa da manoma suka yi kan tsutsar tuta wato absoluta ta mamaye gonakinsu a Najeriya.
Ta yi mana ta'adi matuƙa. Duk wanda ya zama tumatirin bai dasa shi daga watan 11, watan 12, wallahi bai samu komai a gonarsa ba. Kowanne ya gama aikinsa gaba ɗaya, yana tunanin zai ɗiba, tumatirin ya ƙone. Wani kuma ya je gonarsa ya gan shi a kwana 3 ya zo ya tar gaba duk nan ta lalata shi.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Amurka. Ma'aikatar ilimi ta Amurkar za ta dakatar da biyar dala biliyan 2 na kuɗin gudanarwa ga jami'ar Harvard. Wannan da ya biyo bayan turjiyar da jami'ar ta yi ga buƙatar fadar White House mai neman jami'ar ta rufe kwasa-kwasai na koyar da daidaito da adalci ga kowa. Gwamnatin Trump kuma ta ce matakin wata hanya ce ta kawar da aƙidar kyamar Yahudawa da kuma tabbatar da cewa ba a yi amfani da kuɗin ƙasa wajen horas da masu tsatsauran aƙidar tayar da hankali ba. Ga fasarar rahoton David Willis.
Gwamnatin Shugaba Trump ta buƙaci a canza yadda ake tafiyar da Jami'ar Harvard daga tsarin ɗaukar ma'aikata zuwa gudanar da jami'ar. Sai dai a wata sanarwa shugaban hukumar gudanarwar jami'ar Alan Garber ya ce Harvard ba za ta miƙa wuya ba ko sallama 'yancin gudanarwarta kamar yadda dokar ƙasa ta yi tanadi. Jami'ar ta ce buƙatar gwamnatin za ta janyo katsalandan da shishigi a harkar gudanarwarta, tana mai jaddada cewa rage kuɗin gudanarwar nata zai shafi harkokin bincike da nazari, wanda kuma zai shafi ɓangarori daban-daban na rayuwar duniya. Gwamnatin Trump dai ta ce tana ƙoƙari ne domin daƙile guguwar tsatsauran aƙida a jami'a, kuma jami'ar Harvard tana cikin jami'o'in da aka lura hakan na shirin faruwa. Jami'ar Columbia, wadda a bara aka yi zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa, ta amince cewa za ta yi aiki daidai da buƙatun fadar White House.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton David Willis. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, ƙungiyar gwamnonin PDP a ƙasar ta ce ba ta tare da yunkurin da wasu jigajigan jam'iyyar ke yi na dunkulewa da wasu 'yan adawa gabanin zaɓen 2027 ba 2025 kamar yadda na tuntuɓan harshe ba. Matakin nasu na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan adawa a ƙasar, ciki har da wasu 'yan jam'iyyar ta PDP, suka soma yunkurin haɗiya da nufin kawar da jam'iyyar APC daga mulki. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad shine shugaban ƙungiyar gwamnonin na PDP, kuma a hirarsa da Imam Saleh ya ce suna nan daram a jam'iyyarsu.
Mu dai a jam'iyyance ba inda za mu je. A matsayinmu na babban jam'iyya na adawa, a shirye muke mu buɗe fuka-fukanmu, kowane mutum ko kuma jam'iyya ƙarama ko babba ta zo ta haɗa kai da mu saboda mu ba da 'yan Najeriya dama a idan aka zo zaɓe na 2027. Amma ba za mu bar jam'iyyarmu inda muke da gwamnoni 12 da sanatoci da kuma 'yan majalisan jiha da wato kansiloli da ciyamomi, mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Amma akwai waɗanda za su ga wannan matsaya taku kamar watsa ƙasa a ido ga wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar ku, musamman ma shi Atiku Abubakar wanda ake cewa shine yake jagorantar wannan ƙoƙari na haɗaka.
Kasan kowa yana da ra'ayinsa. Mun ji labari yana wannan guje-gujen na komawa wani jam'iyya, kuma bai taɓa tambayar mu ba, kuma bai tuntuɓi jam'iyya ba, kuma mun san cewa yana da 'yancinsa kuma yana da kima da zai abin da ya ga dama. Amma mu ba inda za mu je, muna inda muke tare da jam'iyya kuma muna musu fatan alheri.
Kenan ta tabbata cewa babu haɗin kai a tsakaninku game da wannan yunkuri na haɗewa?
Babu wani nasaba, babu wani haɗin kai, kuma ba ma wannan ra'ayi na wani barin jam'iyyar mu mu shiga wani wuri, tunda babu abin da jam'iyya ta mana. Idan muna da matsaloli ƙanana ƙanana a tattauna a ga inda za a samu maslaha, gudu mu tafi mu bar jam'iyyar mu bai ma taso ba.
Akwai waɗanda ke da ra'ayin cewa matsawar ba zuwa kuka haɗu wuri guda ba ku jam'iyyun hamayyar nan aka tinkari APC, da wuya ku iya kai labari, musamman in kai la'akari da abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na 2023.
To ai kowa ne waje guda shine a zo a same mu. Ai zama guda shine da yake mu muka fi kowa yawa da kima da kuma 'yan jam'iyya, a shirye muke mu karɓi bakwantan ko kuma wato membership na kowane mutum ko kuma ƙungiya da za ta shige mu wanda zai kasance an samu maslaha. Amma ba daidai ba ne a ce mu mu tashi mu bar jam'iyyar mu, babu wani dalilin da za mu bari.
Kuma ko mai mutum yake nema a shugaban ƙasa, gwamna, ya neme ta a PDP, saboda PDP tana da tarihi, tana da mutane, kuma yawancin ma masu gudunta, masu batancinta su suka amfane ta.
Amma wani abu da ake ganin kamar yana ƙarfafa gwiwar masu son yin haɗakan nan su rungumi wani tsari daban ba PDP ba shine akwai rikice-rikice na cikin gida da kuma shari'o'i da jam'iyyar nan take fuskanta waɗanda ake ganin kamar za su iya zame mata ƙalubale wajen tsaida ɗan takara a zaɓe mai zuwa.
Ai jam'iyyar mu tana nan, za mu yi babban taro inda za mu zaɓi shugabanni nan ga watan Ogas, yadda zai kasance sabbin zubi ma za mu yi kan mu haɗe ki. Idan ma ana tsammanin ko gwamnatin tarayya za ta yi amfani da wannan zaɓe, wannan duk harsashen mutane ne. Namu matsalar ma shi yafi kowanne kankanta a cikin jam'iyyoyin nan da suke na adawa. Saboda haka muna tabbatar wa mutane cewa jam'iyyarmu tana nan lafiya, kuma 'yan ƙanana ƙananan abubuwan da muke da su na damuwa mun yi la'akari da su, mun yi tanadin yadda zai kasance za mu canza shugabanci insha Allahu don mu samu mu gudu tare mu tsira tare, amma ba za mu bar jam'iyyarmu mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta fara mika wasu daga cikin ƙananan yara ga iyayensu bayan jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da su daga hannun wasu gungun masu safarar bil'adama. A farkon makon nan ne dai gwamnatin ta sanar da cafke wasu mutane da ake zargin su da safarar ƙananan yara su 13 daga arewacin ƙasar zuwa wasu sassa na kudancin Najeriya. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kaduna.
Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce an samu nasarar kuɓutar da ƙananan yaran ne sakamakon namijin ƙoƙarin da hukumomin tsaro suka yi na ganin sun daƙile mummunan al'adar nan ta safarar bil'adama da ke gudana a sassa daban-daban na Najeriya. Gwamnatin ta ƙara da cewa ya zuwa yanzu ana ci gaba da tantance ƙananan yaran a ƙoƙarin da ake yi na miƙa su ga iyayensu. Hajiya Rabi Salisu ita ce kwamishina a ma'aikatar kula da walwala da ci gaban al'umma ta jihar Kaduna. Ta kuma yi ƙarin bayani akan ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da su a baya-bayan nan.
An kuɓutar da yara guda huɗu a farko, wanda daga baya kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna hada da jami'a na farin kaya suka kara kuɓutar da guda shida. Kaga an hada kusan guda 10 kenan, wanda guda huɗu an mika su ga iyayensu. Sannan kuma akwai yara guda bakwai wanda aka siyar da su, su kuma a Kalaba da Bayansa. An canza musu suna, an musu aski, an canza musu kamanni, an siyar da su ne kusan wasu shekara 2, wasu shekara 3, wasu kuma watanni kaɗan. An kama wanda yake wannan safaran ne a jihar Kebbi, inda NAPTIP da kuma ma'aikatan mata na jihar Kebbi su ma suka yi ƙoƙarin daƙile wannan wanda yake sai da yara, wanda shi ma yana nan a hannunsu a can jihar Kebbi tare da wanda suke aikatawa, inda an kawo mana yaran mu ma na jihar Kaduna guda bakwai suna tare da mu, inda mata guda shida ne kuma namiji guda ɗaya.
Kazalika gwamnatin jihar Kaduna ta ɗau alwashin ganin an hukunta waɗanda ake zargi da aikata wannan safarar bil'adama. Inda kwamishina mai kula da walwala da ci gaban al'umma a jihar Kaduna ta ce akwai ƙarin wasu ƙananan yaran da aka kuɓutar da su da gwamnatin ke shirin karɓar su daga hannun jami'an tsaro domin su ma a miƙa su ga iyayensu na asali.
Yanzu a haka an yi nasarar kama mutum tara a hannun 'yan sanda, bincike yana ci gaba da gudanarwa. Za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma insha Allah gwamnati za mu iya ƙoƙarin mu mu bibiya mu tabbatar da doka ta hau kansu, a yi musu tanajin irin hukuncin abin da suka aikata. Yanzu haka muna sa rai da zuwan wasu yara kimanin kusan 20 da wani abu, su ma suna kan hanya.
Waɗanda aka sace?
Wanda aka sace kuma aka siyar da su.
Kuma waɗannan 'yan jihar Kaduna ne?
Tabbas 'yan jihar Kaduna ne, kuma haɗe da haɗin gwiwan 'yan sanda mun mayar da su ga hannun iyayensu bayan dogon bincike na tabbatar da cewa lalle wayannan iyaye su ne suka haifi wayannan 'ya'ya.
Tuni wasu daga cikin iyayen ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da 'ya'yansu suka bayyana farin cikin da suke ciki.
Sunana Abubakar Kasimu daga Maiduguri. Yaro na da ya bata kwanansa 60 daidai, sai yanzu Allah bayyana mana shi. Gwamnatin Kaduna ta mana handowa, muna gode wa Allah, muna gode wa kuma jami'an tsaro. Ubangiji Allah kare su, Allah ya taimake su.
A Najeriya dai an jima ana nuna damuwa dangane da karuwar gungun masu safarar ƙananan yara. Ko da yake a lokuta da dama hukumomi sun sha nanata cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu na ganin sun daƙile wannan al'amari. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com kan dambarwar biyan bashin karatu ne ga ɗaliban jami'a. Tumadalla, bari mu nufi jamhuriyar Nijar. 'Yan Nijar mazauna Libya sun koka kan mawuyacin halin da suke ciki a ƙasar Libya sakamakon wani kamun gama gari da hukumomin ƙasar suka kaddamar kan 'yan Nijar ɗin. Shaidu daga Libya sun bayyana an kama ɗaruruwan 'yan Nijar kuma ana tsare da su a gidajen yarin ƙasar daban-daban. Sun dai kira ga hukumomin na Nijar da su kai musu ɗauki domin maido su gida. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Nijar dai na fuskantar kwararar bakin haure da aka koro daga Algeria da kuma a baya-bayan nan daga Libya. 'Yan Nijar ɗin na kokawa kan yadda kamen ya shafi hatta masu takardun zama, kamar yadda waɗannan mazauna Libya suka bayyana suna cewa.
Zaman da ake yanzu kamar duk kaman nasu sun zo da wani irin salon kame da suka zo da shi. An kuka wuni cikin Larabawa kuna aiki, su kuma dare in yayi ne suke zawa lokacin da kun sauka daga aiki kun zo masaukin ku kenan. Wuri inda za ku tsaya ku ɗora wani ɗan abincin ku, ku ci ku kwanta, a lokacin nan dare ne suke shigowa su Hausa suka kwashe mutane. Su ɗauko mana ɗauki daga wannan ƙasar. An daga wani jirgi za su turo mana, su turo mana. An motoci ma mu za su turo mu wanda za su zo su ɗauke mu a zuwa ɗauke mu a huta mu da ƙasar nan. Wallahi yanzu kaga a jiya dare ɗaya da sun zo sun ɗauka nan gurin an samu mutum sama da 700 ko 1000 ma wanda an kama dai a wannan dare guda ne wannan wanda aka kama a cikin jihar nan ta Saba haka nan kwata. Banda wanda suka yi cikin satin nan duka. Na dare ɗaya ne wannan ake hira. Kenan ya kamata a ɗauko mana ɗauki a wannan yanayin da ake ciki. Gaskiya muna kuka, muna kuka, muna nema a ji tausayin mu, a ji tausayin mu. Talakawa ne mu ma 'yan ƙasa 'yan Nijar mu ma a ji tausayin mu da Allah. Wannan karin amma tubka hanci a yi ƙoƙari wannan karin a ɗauke mutane daga cikin ƙasar nan, muna wulaƙanta.
A gaskiya yanayin da muke ciki a nan Libya sai talama critic. Wallahi rafal na woshi da banza irin na da an kama ana walakanta da mutane. A taƙaice ma wasu cikin adare yunwa da ruwa tana kashe su, ana zawa ana binne su cikin adare. Dan Allah mu ƙofa ce muke so mana yadda hukumar Nijar za su ji da Allah. Allah ya taimaka a kawo mu dan agaji kaɗan a ciki.
A jiya da dare ma dai abin da aka kama mutum 700 suka ce aka kama da 50. Eh, ana nan ana cikin kamo yanzu dai ba mu sani ba yau da dare ko sun yi ko ba sun yi ba.
Sai dai a cewar Mamman Sani Umaru, shugaban 'yan Nijar mazauna Libya, ba wai 'yan Nijar ne kaɗai wannan kame ya shafa ba, sai dai 'yan Nijar kin ne ba su samu a ɗauko su da wuri.
Wannan kamen da suke yi na game da gari ba sai 'yan Nijar kaɗai ba ne ake kama, a'a, ana kama 'yan ƙasashe daban-daban duka ana kamawa. Inda ya kama Nijar ɗin ne, Sudan ne, Nijeriya ne, ina ne. To sai dai waɗanda suka yi shan wahala a cikin wurin, waɗanda ba sa samu a ɗauke su da gaugawa, watakila shi dai ne matsalan. Kamar yanzu mu kaga idan aka yi mana kame, mutanenmu suna shan wahala kafin su samu su hita. Tunda na ɗai su wanda suke kamen ba su sa jirgi su kai mutane a ƙasashen su, a'a. Tattarawa na suke yi su kama su ce muku ga su cikin sun yi ƙoƙari ne su kai muku su faranciyar. A yanzu maganar da nake nan Nijar waɗanda aka kama muna da mutum 420 a ƙasa, banda wai wanda suke Tripoli da wanda suke Banga a Misrata da sauran garuruwa, a'a, waɗanda aka kai bisa hanya za a kai wa gida a Sabaha mutum 420 waɗanda ranar Alhamis za a fita da su.
A baya dai an kama waɗannan 'yan ƙasar ta Nijar a wasu wurare da dama a ƙasar ta Libya tare da mayar da su da ƙarfi. Wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin a ƙasar ta Libya sun yi kira ga gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da ta gaggauta saka bakinta a cikin lamarin domin ganin hukumomin ƙasar ta Libya sun sako 'yan Nijar ɗin da aka kama a lokacin samaman wanda yanzu haka ake ci gaba da yin shi.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka koma Najeriya, malaman makarantun gwamnatin ƙasar sun koka kan yadda gwamnonin wasu jihohin Najeriya suka gaza wajen biyan su mafi kankanta albashi na naira 70,000. Malaman sun ce har yanzu ana ci gaba da biyan su naira 30,000, lamarin da ya sanya rayuwarsu cikin mummunan yanayi kuma yana ci gaba da sanyaya musu gwiwa da yin barazana ga makomar ilimi a ƙasar wanda a yanzu haka ke fuskantar ƙalubale. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Fannin ilimi dai wani muhimmin fanni ne a rayuwar al'umma, wanda kuma ake ganin malaman da ke bayar da ilimin na da matuƙar muhimmanci domin samar da ingantaccen ilimi. Sai dai a wannan karon malaman na fuskantar rashin kulawa a wasu jihohin ƙasar game da walwala da kuma jin daɗin su. Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasar NUT ta nuna damuwarta kan halin ko-in-kula ga mambobinta, wanda a yanzu haka a cewarta wasunsu ke fafutukar ganin yadda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Ko a wane hali malaman ke ciki? Ga abin da wani malami daga jihar Yobe da aka sakaya sunansa yake faɗi game da halin da suke ciki.
Rayuwar ta yi tsada yanzu. In za ka binciki asalin malamai, za ga almost 80% a cikin malamai bashi ya musu katutu. Sun ci loan, sun ci waye, saboda wannan din baya iya riƙe su ko kaɗan. Waɗansu 32, waɗansu 31. Ina koyarwa for more than 23 years. Ni ina karɓar 68,500 ne, kuma ina level 12. Zancen minimum wage, babu zancen minimum wage.
Ita ma wata malama daga jihar Kaduna ta ce malamai a jihar na cikin halin matsi, kuma suna kira ga gwamnati ta gaggauta aiwatar da mafi ƙanƙantar albashi a jihar.
A matsayinmu na malamai ba ƙari a ciki, 30,000 ɗin nan ne.
Ba a yi muku ƙarin mafi ƙanƙantar albashin ba kenan?
A'a, har yanzu dai muna dai fata, amma gaskiya ba a yi ba. Mun kai kuka ma gwamnatin ƙasa, an yi rubuce-rubuce, an yi yajin aiki da daidai, an bi ta hanyar lumana, amma ba mu samu magana daga shugabanmu ba.
To kamar wani hali kuke ciki a yanzu?
Gaskiya to ba a cewa komai, sai dai mu ce Allah ya daɗa rufa mana asiri, saboda malamin makaranta na shan wahala a Kaduna State. Shi da almajiri bambancin su kaɗan ne, ba zai fita ya bara akan titi ba. Saboda babu albashi mai kyau, kuma sai a yi wata 2 kafin a biya salari na baya.
Shin ko kina haɗawa da kamar sana'a ne haka?
To sana'an ma dai sai a hankali, ɗan ƙulle-ƙulle ne na mata na gida haka, ɗan sai da spice, ɗan abu na wanda 200 300 zai kama shi, kuma za ki ga duk sun ƙare a teaching aid, tunda ba a ba wa Kaduna State kayan aiki ma malamai.
Shi ma wani malami a wata ƙaramar hukuma da ke jihar Gombe da bai so a faɗi sunansa ba ya ce zuwa yanzu su ma ba a soma biyan su waɗannan kuɗaɗe ba.
Zuwa yanzu kan gaskiya ba a biyan malamai a wannan abunan da gwamnati ta faɗa. Ana biyan malamai musamman ma na local government, gaskiya bai kai haka ba, bai ta kara karya ba abin da ake biyan.
Eh to kamar nawa ne ake biyan malaman? Kamar yanzu a matsayinka na malami, kamar nawa ake biyan ka?
Eh to ni da yake na aiki da Gombe local government ne, zai yi ko an yi wa state, ni dai na san ba a biya na albashi na bai kai na 70,000 ba. Ina level kusan 8, 40,000 ne salary na.
Tun a watan Yulin 2024 ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar mafi ƙanƙantar albashi, wanda ya tashi daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000. Sai dai watanni 9 bayan hakan, wasu jihohi sun gaza aiwatar da mafi ƙanƙantar albashin duk da tsadar rayuwar da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Ko a kwanakin baya ma ma'aikatan ƙananan hukumomi a ƙasar sun koka game da wannan matsala. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar masu noman tumatir a Najeriya sun bayyana fargabar cewa akwai yiwuwar tumatir ya yi tsada saboda barnar da wata tsutsa mai suna Tuta Absoluta ta yi wa ɗimbin gonakin tumatir ɗin sassan ƙasar. Dubban manoma ne dai lamarin ya shafa waɗanda suka zuba kuɗinsu wajen yin noman tumatir, amma kuma tsutsar ta mamaye shi, inda ƙungiyar ta ce tuni suka fara ganin tasirin ta'adin da ta yi wa gonaki. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Ƙungiyar manoma tumatir sun koka cewa tun farko-farkon watan Maris ɗin shekarar nan suka fara ganin ɓullar fitinanniyar tsutsar tumatir ɗin da ake kira Tuta Absoluta, inda ta yi wa ɗimbin gonaki mummunar ɓarna a wasu jihohin arewacin Najeriya. Wasu manoman sun rasa ilahirin abin da suka noma na miliyoyin naira. Alhaji Sani Ɗanladi Adakwari shine shugaban ƙungiyar manoma tumatir na jihar Kano kuma sakataren ƙungiyar na ƙasa.
Jihar Kano, Jigawa, Bauchi, sauransu da ta haife su, amma musamman nan jihar Kano ta yi mana ta'adi matuƙa, a duba da yadda duk wanda ya zama tumatirinsa bai fara ɗiban sa, wanda ya dasa shi daga watan 11, watan 12, wallahi bai samu komai a gonarsa ba. Kowanne ya gama aikinsa gaba ɗaya yana tunanin zai ɗiba, tumatirin ya ƙone. Wani kuma ya je gonarsa ya gan shi gashi tumatirin, a kwana 3 ya zo ya tarar gaba ɗaya tsutsan nan ta lalata shi.
So mutane sun yi asara sosai, shi yasa ga bana sai dai gaskiya mu ba mutane haƙuri, domin tabbas tumatiri zai sake yin tsada a wannan shekara ga dukkan alamu da muke gani, sai dai kuma mu sani ba a cikin hukuncin Ubangiji ko sassauta mana, muna fatan haka. Amma gaskiya manoma sun yi asara sosai ta wannan tumatiri.
Na tambayi da Kwari ko yaya girman wannan asara da tsutsar ta haddasa?
Ba mu gama tantancewa ba domin jami'an mu ko shugabanninmu da suke wannan yankuna suna tattara, amma ana tabbatar maka dai a nan jihar Kano manoma sun yi asara wata bata gaza naira biliyan 20 ba, domin su sama da hekta 10,000 ta Allah ce kai. In fact wannan yana daga cikin abin da yake koran mutane ma daga harkar noman tumatiri, wannan tsutsa da yake fama da ita shekara zuwa shekara. Amma dai muna nan muna tattara alƙalman na kowane jihohi insha Allah.
Yanayin zafi na cikin abubuwan da ke haddasa tsutsar tumatir ɗin ta ta'azzara, kuma tana da wuyar magani kasancewar tana bijirewa maganin da ake fesa mata.
Zafi ne yake haifar da wannan abin. In tumatir na ƙanana ne ka gan shi bayan ka yi feshi, to ka bi dukkan aske duk ƙanana ƙananan ganye da kaga ta kama, domin ita tana shiga ne tsakanin ganyen, akwai leya guda uku a kowane ganyen tumatiri. To sai ta fasa ta shiga tsakani ta nasa kwanta ta kyankyashi tsutsar, tana kyankyasa tsutsan ta fito dubu nawa za ta fito, za ta fito da yawa, sai ga ta zo ta kame abin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kwana 2 za ka zo ka tara gonarka gaba ɗaya ta yi jajir, ta ƙone. Kuma ita abin nan iya tsayinta ba ta wuce milimita 5, ga bakinta guba, duk inda ta soki tumatirin ya riɓe kenan.
Na tuntuɓi sakataren ƙungiyar masu hada-hadar tumatir a kasuwar 'Yan Kaba, Alim Bello, inda na tambaye shi ko yaya farashin tumatir ɗin yake a yanzu.
Ya janyo ƙarancin shi saboda bayi da kyau, mutane da yawa ba sa siyan shi, kuma ya zama ɗan kaɗan. Idan aka ɗebo shi aka kawo kasuwar ma baka siyar da safen ba, kafin yamma tsutsar ta cinye shi ya gama lalacewa. Hakan ne ya janyo babu mai kyau a mafi yawancin sassan Kano inda ake samun shi a yanzu.
Wai a kasuwar ma an kawo shi har kasuwar take biyo shi kenan wanda ta makale a ciki, eh.
Kuma area ai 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 idan za ka haska da kyamaran ka za ka ga gashi nan, idan ka ajiye cikakken kwando kafin awa 2 za ga yana nema ya zama bai fi rabi da kwata ba, yana ta yin ƙasa yana lalacewa. A yanzu farashin tumatir in dai mai kyau ne muna sayar da shi 30,000, 32 zuwa 35.
Kamar wata ɗaya baya fa haka ya kai haka?
12,000, 13, 14 shine farashin shi.
Tsutsar ta tuta absoluta dai tana da matuƙar haɗari, inda Alhaji Sani Ɗanladiya da Kwari, shugaban ƙungiyar manoma tumatir na jihar Kano, ya shawarci manoman da su riƙa ɗaukar mataki cikin gaggawa da zarar sun ganta a gonakinsu, tare da kiran gwamnati ta kai musu ɗauki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Da an jima Borussia Dortmund za ta karɓi bakuncin Barcelona wasa na biya Champions League zagayen kwata final. A makon jiya Barcelona ta shara da 4-0 da ragar Dortmund a Spaniya.
Mai magana da ya Sa'idu Gucho mai Barcelona. Wasa ne wanda ba za mu ɗauke shi da sauƙi ba, dole za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun kare martaban mu.
Sunana Yahaya Bakura mai Barcelona. So yanzu dai muna jira mu haɗu da Inter ko Bayern Munich.
Wannan shine karo na biyar da za su fuskanci juna a Champions League na uku a bana, inda Barcelona ta yi nasara uku da canjar su ɗaya. Haka kuma ka yanzu Barcelona ta yi wasa 24 a jere ba tare da an doke ta ba dukkan karawa daga ciki ta canjar su huɗu. Ɗaya wasan na dab da na kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai idan an jima za a yi ne tsakanin Aston Villa da Paris Saint-Germain a Villa Park. A makon jiya PSG ta yi nasara akan Villa da cin 3-1 a Faransa. Kuma PSG ta ci Manchester City da Liverpool da kuma Aston Villa Champions League a bana.
Sunana Justice Awal Aminu Saminaka mai PSG. Ba na tunanin wani shamaki ko za su samu wani nasara a kanmu, domin menene nan wasan nan kamar ma an gama. Sai mun cire musu sha'awan wata ƙwallon ƙafa ma a tunaninsu, domin za mu rusa musu tanaji fiye da yadda suke tunani.
An tsayar da ranar 11 ga watan Mayu domin buga wasan La Liga na biyu a bana tsakanin Barcelona da Real Madrid a karawa da ake kira El Clasico. Barcelona ta doke Real Madrid karo uku ka yanzu a kakan nan bayan 2-1 a New York tun kan fara wasannin bana. Sannan Barcelona ta dura 4-0 a gidan Real Madrid, kuma Barcelona ta lashe Spanish Super Cup sakamakon doke Real 5-2 a wasan ƙarshe a Saudi Arabia. Haka kuma za a buga El Clasico a karawa ƙarshe a Copa del Rey ranar 26 ga watan Afrilu.
To a gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. Idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa sababbin labarai. Akwai labarin wasanni inda Arsenal ke son Coman, sai kuma Crystal Palace ke zawarcin Rashford.
Akwai kuma mecece gaske zargin jami'o'in Najeriya na yi wa ɗalibai kwange. Da fatan za ku je ku karanta waɗannan labaran da ma wasu. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Lawal Nuhu Suleiman da sauran abokanan aiki. Sai nan da minti 30 za mu sadu da ku a shirin hantsi. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.